Kira da na masa ai yayi munna. Kiristan da yake so ranar tashi alkiyama ya yi dace ya biyo wannan kira. Haka ne? Wanda yake bori ko yana kurmi ana dukansa ko yana yankawa duwatsu bunsu, sai bari ya tuba ya taho mu ta tafiya ala dinin lahi al-islam. To da haka na yi tallan musulunci, haka kuma Allah yake so mu yi, mu kirawo mutane ila dinin lahi al-islam. Ya bayan Allah, ku taho, ku taho, ku taho ila dinin lahi, zuwa ga addinin Allah, sunansa al-islam, musulunci. Wato akwai wani ba Amerika bai riga ya musulunta ba a lokacin, amma yanzu hakan nan musulmi ne, kuma na ji da ransa yanzu ma. Wato ana kiransa bad historians, na bata a gyara. Sai ya zo ya dinga karatu, ya dinga karatu, kafin ya musulunta sai ya zo ya yi kuwa cikin kiristoci a Amerika, inda ba na manta ba, ko Ingila. Ya ce, "Kiristoci, ku je ku karanta Bible daga farko har ƙarshe." Ya ce shi kan ya karanta, ya biya, ya koma. Ya ce ba inda ya ga gurin da Allah ya ce wa Annabi Isa ɗan Allah, ya ce shi bai gani ba. Ya ce Kiristoci yana sanar da su ya karanta Bible daga farko har ƙarshe kakaf, ya ce ba inda ya ga inda Annabi Isa ya ce shi Allah ne ko ɗan Allah ne, ya ce bai ga gun ba shi. Ya ce to saboda haka ku je ku karanta ku gani idan wani Kirista ya ga gun da Allah ya ce Annabi Isa ne Allah, ko ya ga gurin da Annabi Isa ya ce shi ne Allah, ya ce to ya sanar da shi. To da ya fantsama wannan maganar suka saurare shi. Kasan duniyar yanzu ba ta fitar da hanyoyin labarai, ga su 'yan midiya nan sun kafa sun tsare, yawa masu gaskiyan ciki su faɗa, wa'yansu ma su faɗi nasu, ko ba haka ba? Kiru ba wanda ya magana, kawai sai ga kiristoci gungu-gungu suna zuwa suna ce su sun musulunta. Sai da ya samu mutum 1000 suka karɓi musulunci. Wannan abin a lokacin bai musulunta ba, sai ce kai karfa algashi, ya ce shi ya kawo magana kuma gashi ana ta tuba. Ya zo ya ce a bashi kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Ya ce nema na musulunta. To ni kuwa ina ganin kamar na wannan awazin da na yi a Najeriya, Kiristocin Najeriya ana tsammani na Amurka sun riga su kiristanci. To ga yayin ku can suna tuba, mu ko muna wa'azi a Najeriya. Da Allah ku yi tunani ku gani wannan magana ya take ne. Yawwa, in dai kuka ga gaskiya to ku tuba. Mu 'yan Najeriya muna da kyau, na faɗa ko yau na fara faɗa, kuma iyaka ganewa ta nake faɗa. In an tashi misali sai duba a Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, yana cikin 'yan Najeriya ko baya ciki? To wannan bawan Allah wallahi akan ya zo yana wa'azi ya yi gyara akan taimama, sai da mutanen da yake shaidan ya tattaɓa su suka yi taro suka ce a kashe shi. Ya ce ba za a yi sallah ba alwala ba, in an yi ba ta yi ba, wanda ya ce ya yi haka ɗin ya ce ya kafurta.
Aka yi ca a kansa. Ya za ka zo manya na yin sallah ba alwala? Ka ce, ya ce to wadda irin alwala? Ai ya ce ai suna taimama. Ya ce a taimama fa tana da sharaɗi. Ya za ku shiga ruwa ku yi so, ku kamo kifi, ku dawo a zahar ta yi, ku bigi ƙasa ku yi sallah? Ya ku mutanen jiha kaza. Lala suna iya kada hujjan nan tasa? Sai suka ce to a kashe shi kawai. Lokacin Turawa mulkin mallaka suna nan, sai aka je aka ce ga wani mutum malamin makaranta ya sa ɗalibai a makarantar Maru, da shi da Malam Aminu Kano sun yi malaman makaranta a gurin, suna sallar Juma'a a makaranta ba a ba su izini ba. Aka kawo shi Kaduna, da ita ce headquarter Arewa inda Sir Gawn Bell suka zauna, gwamnan jihar Arewa lokacin Sardauna, kafin Sardaunan ko. Shikenan aka zo aka ce ga wani abin nan ya zo ya tada fitina, ya raba masallaci ba a ba shi izini ba. Aka ce a je, aka ce a kawo shi. Aka tura masu bincike, yaya ka zo ka raba gari? Ya ce a ni ai malam makaranta ba kun ɗauke ni na koyarwa ba? Ya ce to a ilimin da na samu na education, tarbiya, ilmu tarbiya, sanin makamar yadda ake koyarwa. Da muna da wata makaranta kwaleji ana ce masa TTC, Teachers Training College. Da aka ga da sunan tarbiya a jiki, Turawa suka ga sun yi a lalace, sai suka ce sun kashe TTC. Yawa, kowa zai karantarwa ya je ya yi, bai iya ba kawai. To in mai koyarwa bai iya ba, to ɗalibin safa. Wallahi na yi rubutu na kuma tura su Malam Nasir Abdulmuhyi, Barista Aliyu Alhassan Sange, Malam Hassan Dikko, aka yi wani taro a Kano, na ce ku je ku ce mu ba mu goyi bayan a kashe TTC ba. Da rubutacciyar takarda, manyan da suka zauna sun san na yi, tana hannunsu. Muka buga suka ƙi. To wallahi, ɗan sakandiren yanzu da ɗan sakandiren da daban. Ko na yanzu ko na da, ɗaya ya fi ɗaya ilimi. To idan na da ne ya fito, da akwai makarantar koyar da malamai. Yanzu kuma aka ce sai ka je NCE sannan za ka shiga koyar da malamai. Anya mutum aka ce ka yi shekaru bakwan farko, da shekara 7 7 ya muke yi ko a firamare. A dawo jiniya shekara 4, siniya shekara 3, 7. A zo a shiga sakandare a shekara 5, da ga 7 ga 5, 12. Sannan kuma idan ka ci jarrabawa ka zo ka wuce zuwa jami'a ko? To sai aka cire shekara 12 nan, aka ce kar a koyar da mutum yanda zai koyar da karatu sai ya gama 12n nan. Sai aka ce wato 3, 3, 4, 4, 3 junior secondary school, 3 senior secondary school, 4 da gani shi ne jami'a ko? To ba 10 kenan ba, akalla dai an cire biyu. A 10 nan kuma ba a koya maka yadda za ka zama ka koyar ba, a harkar karatunka ba yadda za ka koya wa wani, saboda sharrin bature. Sannan kuma shi baƙar fata idan bature ya hure maku ne, ya hure maku ne, to in za ka ma kirari ka ce masa fiƙe ka fi ƙaya tsini.
In baƙar fatan ya je bature ya kashe shi, to ɓannarsa ta fi ta baturen wani lokacin. Fiƙe ka fi ƙaya tsini. To jama'a, yau ga mutane a watsa ɗakin duniya, ba mai koyar da su, ba iya ba, ba malami. An shekara 10 ana koyar da mutum, amma ba a ciki ba wanda aka koya mana yadda zai koya wa wani. Da turawa mulkin mallaka suna son su kar ƙasar nan, sai suka yi tsari. Mun taɓa gaya muku cewa tun da za su zo, da ɗan uwansu ya zo ya yi bincike sama da shekara 200, ya je ce ya ga mutane a Afirka, mutane masu kyau, mutanen Allah, masu ƙoƙari, masu lafiyar jiki, masu tattalin arziki a inda suke. Ya je parliament na London, na Ingila, Burtaniya, da aka tauna da zuciyar da kyau, sai a ce a je a taimake su ko? Sai suka ce to ya za a yi a ɓadda su? Eh, bature mugun mutum. Allah ka tsare mu daga Yahudu. To ɗan goma mai garaya ma ya ce duk wani kafiri ubansa bature. Ya faɗi haka. Sai suka ce a zuwa ɓadda mutana. To da aka zo suka cire TTC, sai suka ce a koya wa yara zagin malamai, a koya wa 'yan makaranta tun daga sakandare har jami'a zanga-zanga, su ta zage-zage, su kashe malamin ma in suka samu dama, su rushe makarantar, su ƙona. In kuwa tsarin ɗalibi zanga-zanga da ƙona ƙasarsu, yaushe za su ci gaba? Mata yablugul bunyanu yawman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdimuhu. Ran yaushe za a ƙare ginin? Inda idan ka yi wani ya rusa, in ka yi wani ya rusa, yaushe za ku yi jinka? Sai suka shirya ɗalibai su ta ƙona makarantu. Kai jama'a, an yi ko ba a yi ba? Aka suka yi ta ƙonawa, suka yi ta ƙonawa, da zanga-zanga suka rusa Syria, da zanga-zanga suka rusa Falasɗinu, da zanga-zanga suka rushe Iraki, da zanga-zanga suka rushe Libya, da zanga-zanga suke rushe Sudan. Zanga-zanga aka turo shi a dan su ƙona Najeriya, Allah ya ba mu kariya. Ko ba su yi ba?
Sun yi malam.
Allah ka tsare mu daga zanga-zanga. To suka yi zanga-zanga, suka yi zanga-zanga, yanzu kuma sai suka shirya sabuwa. Suka ce to yaran sun an yi an yi an yi an musu wa'azi suna bari. Suka ce to ku bar yaran, ku ce wa malaman makaranta ku daina karantarwa, ku ce ku ne afu. To yaron yanzu baya zanga-zanga, yana ce ni sai na yi karatu, an fara jarrabawa an koro mu. Aka ce asu na yaji, zanga-zangar manyan banza. Jama'a, asu na yaji ko ba sa yi? Sun taimaki Najeriya, sun taimaki ilimi, sun ba da haƙƙin karantar da bayi. Asu kutuba. Yanzu ku ne 'yan zanga-zanga don ku biya wa turawa buƙata. Haba, ko a kuwara akwai tsibiri. Ya kamata a cikin asu a samu na Allah, a samu musulmi, a samu masu kishin ƙasar nan, amma dan Allah. In mutum ba dan Allah zai abu ba, ba magana. Barin ya ba wa wani ya zo yana ya ba wa Ashek Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, aka zo za a kashe shi akan ya zo gyaran taimama. Ran da ya zo ya rubuta littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, Allah ji ka Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, na kan gaba cikin ɗaliban malam Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, ran da ya je ya karanta shi a masallacin Sultan Bello, Sai ga mutane sun fito daga masallaci, sai ka ga idan mutum kamar ya bugu da giya. Wai an taɓa ɗariƙar Tijjaniya, an taɓa Ƙadiriya, suna neman sa ba su san shi ba ma. Mala Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya ce bayan na yi wa'azin, ya ce wallahi masu cikin masu nema na wani ne ya ɗauko ni a mota bai san ni ba. Ana nema na ido jawur. Ya za a taɓa Tijjani, ya za a yi kaza kaza. Waye Tijjani? Masu ɗariƙar Tijjaniya. Ina littafinsu Jawahirul Ma'ani. Me a ciki? Shafi 136 sun ce wanda ya karanta Salatul Fatihi yana daidai da wanda ya sauka Alƙur'ani 6,000. Daraja Alƙur'ani ko rushe Alƙur'ani? To inna hadha alqur'ana yahdi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ce inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani, in ji Allah, alqur'ani littafin Allah, alqur'ani zancen Allah, alqur'ani Allah ya yayata shi, ya ce inna hadha alqur'ana, lalle wannan alqur'ani. Sunan alqur'anin ya fito a nan gurin ko bai fito ba? Sai Allah ya ce ya hadi, yana shiryar da talikai ne, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan mafi miƙewa ɗoɗar har aljanna. Alqur'ani mai girma, wai bashirul muminin, yana labarin albishir ga masu imani. Allah maj'alna minal mu'minina waj'al ahlana minal mu'minat alladhina ya'maluna salihat. Muminin ka jance mumini, to a cikin maganarsa akwai aiki nagari. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ba dama wani aiki ya zama aiki nagari inda an hada shi da shirka. Duk aikin da shirka ta shiga babu. Don Allah ya nuna ko kaga mutum ya yi aiki mai kyau kamar sallah, in yayi shirka sallah bab. Ko kaga mutum ya yi azumi a Ramadana, aiki mai kyau, in yana shirka ba azumi. Ko kaga mutum ya yi aure, kana marmunna ya rabu da zina, idan mushriki ne ko mushrika ba aure. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
اللهم اجعلنا من الشاكرين. Allah ya yi rantsuwa, ya maya, ya ƙarfafa. Mai shirka ba addini, ba shi da lada a gurin Allah, in ji Allah. Allah ce walaƙad wallahi tabbas uhiya ilaika, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annaba, shugaban manzani, uhiya ilaika, an yi wahayi zuwa gare ka, wato Allah ya yi aike zuwa gare ka. Ba kai kaɗai ne annabin Allah, manzon Allah ba, amma kai ne shugabansu gaba ɗaya. Annabawa kan ka zo sun zo sun yi wa'azi, manzanni kan ka zo sun yi wa'azi. Saboda haka wannan wahayin da aka yi zuwa gare ka ba kai kaɗai ba, wa ilal ladzina min qablika, an yi wahayi ga manzannin da suka zo duniya gabanin ka zo. Wannan wahayin na ɗauke da babbar magana. Kar wani ya zaci zai yi shirka ya samu lada a lahira. Sai Allah ya ɗauko wanda babu kamarsa a talikai duka, ba ɗan gatan Allah kamar manzan Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, shine cikamakin annabawa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama shine shugaban manzanni, wanda duk ya ƙaryata kafiri ne. Kaka raba biyu. To ya ce an yi wahayin gare ka An yi wahayin ga manzannin da suka zo duniya kafin ka zo. Abin da yake cikin wahayin shine la'in ashrakta, Allah ya ce wallahi idan kai shirka la yahbatanna amaluka, wallahi aikin ka zai rushe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, annabawa, manzanni. Allah ya ce in kai shirka aikinka zai rushe. To kana iya ce kuma shehuwa ne ko sahabiwa ne? To Allah ka tsare mu daga sharrin 'yan tawaye, Allah ka tsare mu daga sharrin 'yan tsalle-tsalle, Allah ka ƙara haɗa kanmu da mu da 'yan uwa. Kun ji suna daban-daban uku. Wayansu ana wa'azin tauhidi suka ce sun balle bayan izala ta shekara 13, aka ce 'yan tawaye. Muka dinga ɗauki ba daɗi da su sai da muka shekara 20. Sai Allah ya buɗe ƙofa, Allah ya taimake mu, na kira ku zo mu haɗa ala siratin lahil mustaqim. Sa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da na tare da shi suka taho muka haɗu kaman alif da la. Allah ya ƙara ma albarka, Allah ya ƙara mana imani da gaskiya da tsayuwa akan hanya Allah ba gudu ba ja gaba. Allah ka samu wayi gari ka shigar da mu aljannar firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da sauran haulanmu da jama'ar musulmi gaba ɗaya. An yi wannan ko ba yi ba? Da aka zo aka ce to mun taho, mun taho, mun kace mun ma gama mun taho, aka haɗo muka daina ce to banda 'yan tawaye, 'yan uwa. An yi wannan ko? Wala ba mai kyauta imani sai Allah. Idan mutum bai da rabo abu, wallahi ko ya shiga sai ya fita. Haka dai ko ba haka ba? Bayan an ce 'yan uwa, 'yan uwa, 'yan uwa, innamal mu'minuna ikhwa, ba wanda suka fita. 'Yan tsalle tsalle ba su yi tsalle sun fita ba. Wannan maganar sunansu a yanzu wannan su ma 'yan uwa ko 'yan tsalle tsalle? To ɗan tsalle tsalle sharrinsa shi dai duk ba ruwansa da tauhidi. Wallahi tallahi wanda ya raina iyayensa ko ya raina malaminsa, inda duka kai da ya masa banga rabu da shi, in ba haka ba da kai da shi kun salwanta. To abinda tsalle tsalle yake zo daga cikin abin da yake bakanta ma rai, ka ce Allah jikan Ashek Isma'ila Idris, Allah jikan Ashek Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Wani ya ce su ba ruwansu da addu'a. Eh bana dan tsalle tsalle, wai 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 ba ruwansu da addu'a. Me ya bata muku rai? Sai ce malam ya riga ya wuce, sai ana ce Allah ji kansa. To rabbi gifirli wali walidayya.
اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Allah ya sa annabi Nuhu alaihi salam ya yi addu'a ba ta tsaya a kansa ba. Ya ce, Rabbi gifirli, Allah ka mun gafara, wali walidayya kai wa mahaifana guda biyu gafara, wali man dakhala baiti mu'minan, wanda duk ya shigo gidana yana mai imani, kama na gafara ya Allah. Jama'a akwai addu'a a Islam ko akwai mai musu? Sai ɗan tsalle-tsalle. To, Allah ka kiyaye mana tashin fari. Jiya na ran Laraba nawa Malam Sa'id Hassan wata tambaya. Na ce, Malam Sa'id Hassan, mataimaki na na biyu, Wazirin Sidiƙin. Na ce, yaya dangantaka ‘ya'yanka da wa'azi? Yaya dangantaka ‘ya'yanka da tace masallacin da za su yi sallah? Ko ‘yan tawaye sun kashe zuciya? Allah sarki, akwai samarin da yake saura uban kawai a gida, amma ban da gidan man Sa'idu fa, neman Allah daban da gidana. Yawa, To, mu ma hakan bawu ya faɗa, mu ma hakan bawu ya faɗa. Satin nan da ya wuce, akwai wani malami ahalin sunna, kwanansa ya ƙare, ‘ya'yansa garɗa-garɗa, sai suka je suka ɗauko mashiriki suka ce shi zai masalla. Aka ce, don me? Suka ce, ai ubansu ne. To Allah ka kare mu, an yi haka a Jos ko ba a yi ba? To kaga mu ma haka, mu ma haka ɗin nan fa sai an tace. Ko mu ma haka, mu ma hakan, ka bar ɗanka wajen ɗan tsalle-tsalle yana cire masa aƙida. Sai sun je sun yi hadisi mai lamba ta ɗari kaza da dubu kaza, ayan sura kaza mai wau guda 1000, kaza kaza, sai gama magana kaf, ba inda zai soki shirka. Wani malami wace Alhaji Sa'idu mai kwano a Gusau ya nuna wani babban birni, ya ce ƙarya kuke, ba ku da ahalin sunna. Ya ce sai ku gama karatu ba za ku taɓa shirka ba. In je Sheikh Sa'idu mai kwano Gusau. Ko akwai wanda ya ji wannan? Birni ne ko ƙauye? Sai dai in ba addini zai koma ƙauyen. Haka ne ko ba haka ba? To na ce, ban Sa'idu, ka duba yara suna tace masallaci, ko budurwa daga cikin gidan mushrikai ta ɗauke maka shi. Ya ce, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, yaya ‘ya'yanka dai? Sun miƙa wa ɗan tsalle-tsalle kunne, yana gaya musu adadin waudara, ya yi shiru game da tauhidi, ko suna da tauhidi. Su Alhaji Bala Kulito, su Malam Ma'azu da ire-irensu a masallacin nan, kan masallacin nan ya zama 'yan taya a kai, a yi wa shirka ƙafa Kano ya ta waje, to an kai ruwa rana. Haka dai ko ba haka ba? To yanzu wanda ya zo ga mutum miliyan kaza a 'yan taya, ya san wancan wahalar idan bai wuce ɗan shekara 20 ba, ya sani ne. Sai ce, to wai me yasa ake kyamar shirka ne? Tana rushe aiki ne kai saurayi. Ke mata ɗaka, abin da ya sa ba ma bin mushriki sallah, baya da sallah ne. Allah ya ce, wala qad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Balillaha fa'bud. Sake maganan mushrikai kaf, kar kai sallah a masallacin su, kar ka yadda da maganar su. Allah, Allah shi kadai fa'bud, ka bauta masa, wahdahu la sharika lahu. Ina kaga karatu malamin ka mushriki? Ina kaga karatu malamin ka maƙaryaci? Ina kaga karatu malamin ka dan cin kuɗin ƙamama? Ina kaga karatu malamin ka dan dukan matan al'umma yana ce yana fidda aljani? Ina kaga karatu malamin ka karan 'yan siyasa? Allah ka kare mu daga sharrin 'yan siyasa. Jama'a, na roƙon Allah da Allah ku taimake mu da addu'a. Duk ɗan siyasa da zai zo guri na ko gurin Malam Sa'idu Hassan Jingir ko Malam Nasu da sauran, Allah ka kare mu daga masu zuwa da kuɗi don su ɓadda mu. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal, aw nazilla aw nuzal, aw nazlima aw nuzlam, aw najhala aw yujhala alaina. Naji ana ce mun yi tashe bana a Najeriya, yawancin 'yan siyasa manya al'ummar musulmi ne akan gaba.
Haka ne, malam.
To Allah ya ba ku sa'a, Allah ya raba ku da shirka. Ku dogara da Allah, kar ku dogara da kuɗi. Bautar kuɗi halaka ce. 'Yan delegate sun yi asara, sun sayar da kansu da kuɗi ta isa Abdul Dinar. He jama'a, ana fa abun faɗa, wanda duk ya je ɗaga kansa ya ce su shi kuɗinsa miliyan kaza, me so ya saya? Ya sayar mar da addininsa, ya sayar mar da ƙasarsa, ya sayar mar da ƙuri'arsa, amma ina kuɗi, in ji shi. Allah ka kare mu daga bautar kuɗi. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla, Allah mun fake da kai, kaka bari mu ɓata, aw nazilla, Aw nudal, Allah kar ka bar wani ya ɓadda mu. Aw nazilla, Allah kar ka bari mu zame. Aw nuzalla, Allah kar ka bar wani ya zamar da mu. Aw nazlima, Allah kar ka bari mu zalunci kowa. Aw nuzlam, Allah kar ka bari a zalunce mu. Aw najhal, Allah kar ka bar ƙasar mu ta zama fagen daga, uwa da uba, wa da ƙani, demokaradiyya ta zo ta raba mutane. Kai, ha, na sha wuyar demokaradiyya. Wata rana da na zo na ci a zaɓa Umar Musa Yar'adua, wallahi da muka kwana muna mitin a Zaria, suka fashe suka bani sai wane da wane. An yi ko ba a yi ba? Sai dai ku manta. Muka buga, muka buga mai ittifaqi muka kasa. Na ce a ga wata hanya jama'a, kowa mu a national level a bar mu mu je mu zaɓi wanda muke so. Aka ce to an yarda tunda national ta kasa ittifaqi. Mala Ibrahim Umar ya ce to ya za a yi haka, to ba ƙungiyar kenan? Na ce a ƙungiya na nan, ba a nan aka ba mu izini mu je ba. Aka ce eh. Na zo nan na ce muku jama'a bana Izala ta kasa ittifaki. Yawa, wasu sun yi can, wasu sun yi can, wasu sun yi can. Na ce amma an ba mu izini kowa ya zaɓi wanda yake so. A taron ina gun cikin kowa da ni. Na ce to ku zaɓi Alhaji Umar Musa Yar'adua, ni ma nan zan zaɓa. Na namu, na namu, ku zo mu je. An taɓa haka a nan. Ta jama'a an sake hawa tsini. Rabbi sallim sallim. Rabbi sallim sallim. Rabbi sallim sallim. Allah kar ka sa mu halin 'yan delegation. Allah ka raba mu da sayar da kanmu da kuɗi. Allah ka nesanta mu daga masu kawo mana kuɗi har gida. Dariye ya taɓa zuwa da kuɗi manya-manyan jakankuna wajen ƙarfe 3 na dare. Kaji gwamnan jiha shine mai dakon bako cike da kuɗi. Aka zo aka taso ni, dole aka ce gwamna ne. Na ce to gani. Sai bar yaransa a baya ya riko bako manya-manya. Ka ji wani ba ni ba almajiri, sai gwamna yana durƙusawa. Na ce tashi ranka ya daɗe, tashi. Ai yana da ransa. A ja tambaye shi. Ya ce na kawo maka dan wani kuɗi ne a ba yara. Sai na ce masa ai ni ba zan ci amana al'umma ta ba. Ya ce Allah ba wani kuɗi ne mai ba, yara ne, ba kai ba ne, ba kai ba. Na ce yara kake so? Na ce to yan ƙungiyar ku ta PDP wancan lokacin, don yanzu ba mu san su waye yan PDP yanzu ba, ba san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Allah ka ba da amanar mu a hannun na kirki. Allah ka miƙa amanar mu a hannun waɗanda ba za su cuce mu ba. Allah duk wanda yake nufin cutar musulmi, Allah ka damfara shi da ƙasa. Allah duk wanda yake da kyakkyawan manufa, Allah ka taimake shi. Allah ka hana mu batan kai. Yawwa. Yace ka ba, nace to abin da zan gaya maka. Nace akwai 'yan siyasa ku ta wancan lokacin, amma yanzu watakila ko anan suke ko ba nan ba, kowa na tasa. Sai na ce ka je ka samu Alhaji Haruna Musa ka bashi kuɗi. Na ce ka samu Alhaji Haruna mai talla, Allah ji kansa, na ce ka bashi, su jam'iyyar ku ɗaya. Ransa ya ɓaci. Ni yake so in karɓa, na ce wallahi ba zan karɓa. Tsakar dare. Ashe sanda ake wannan akwai 'yan ɗariƙo tare da shi suna kallon mu ta gilas. Kuma wallahi tallahi ban sani ba. Ƙarfin da yake da shi na ɗauko kuɗin sanda zai shiga da zai fita, ƙarfin bai kai na ɗazu ba. Kiririririri ya fita da kuɗinsa. Da asuba na tafi zan je masallaci, sai na je masallatan 'yan ɗariƙo. Allah ya taimaki Alhaji Sani, an ba shi kuɗi bai karɓa ba. Na ce ya aka suka gani? Min indillahi. To amma sai da aka samu wanda suka ce, wani ya ce wai ai Obasanjo ne ya ba shi kuɗi. Aka ce ya ce wajen ƙarfe 3 na dare ya zo da wani helicopter, ya ce ya saukar mar da kuɗi.
Ya ce da za a shiga wai gidana da kuɗin duk da shi aka kama, amma fa ban bashi ko kwabo ba. To na ce Allah tsina uwa mai ƙarya. Gaba kun ga mutumi na ya to shikenan. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Akwai bayanai, Allah ya taimake ni.